إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 13 ga watan Jumadal Ula, hijira 1446, 15 ga watan 11 2024. Ci gaba da karatun Kitabu Tauhid, za mu tashi babi na 60 kuma darasi na 50 ko 49, darasi na 49, babu ma ja'a fi munkiril qadar, babin da zai bayani akan masu musu da jayayya da ƙaddarar Allah. Akwai masu yin musu da jayayya da ƙaddara Allah, ko kuma ƙaddarar ta yi musu nauyi. Abin da ake kira ƙaddara wani sirri ne na Allah a cikin bayinsa, ba ma saninsa sai bayan ya faru, kuma yana da alaƙa da tauhidin rububiyya, shine ifradullahi bil khalqi wal mulki wat tadbir. Duk da yana da alaƙa ta wani ɓangare da tauhidul asma'i was sifati, saboda kasancewar siffar Allah ce yayi abin da ya ga dama. Mutane sun kasu kashi uku a cikin babin ƙaddara. Akwai waɗanda ake kiransu jabariya, su sun tabbatar da ƙaddara har sun yi wuce gona da iri. Suna cewa bawa ba shi da zaɓi akan abin da yake aikatawa, wanda ya kafirci sa shi aka yi, wanda ya sallah sa shi aka yi, shi bai da iko ya hana kansa ko ya sa kansa. Komai mutum ya ga yayi to haka kawai aka kaddara masa yi. Don haka an kona kafiri kawai an kona shi ne, amma dai ba shi ya kafircin ba. Dan an saka musulmi aljanna kawai sa shi aka yi, amma ba shi ya sallar ba, sa shi aka yi. Waɗannan su ne suka yi wuce gona da iri cikin ƙadar, har ake kiransu wato jabariya. Sannan akwai kuma ɗa'ifa da ake kiransu ƙadariya mu'tazila, su kuma suka ce sam ba wani sa hannun Allah, wanda ya kafirci kansa yawa, wanda ya sallah kansa yawa, ba ma Allah ne ya kaddara kai sallah ba, ba kuma shi ya kaddara wancan ba. Saboda haka bawa yana yin abin da ya ga dama ne akan kansa, babu sa hannun Allah. Waɗancan kuma suka ce babu sa hannun bawa, wannan suka ce babu sa hannun Allah. To kuma duka kuskure ne. Akwai ta inda Allah ya kaddara, akwai kuma ta inda bawa ya aikata. Sannan kuma akwai ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a, su kuma sun haɗa tsakanin dalilan guda biyu. Suka ce wato akwai abin da Allah ya kaddara, akwai kuma ba damar da Allah ya ba wa bawa ya aikata abin da wannan Allah ɗin ya kaddara. Saboda haka sai ya zama akwai ɓangaren da za a jingina wa Allah, akwai ɓangaren da za a jingina wa bawa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To sannan kuma imani da kaddara yana da wasu fa'idodi guda shida. Fa'ida ta farko, imani da kaddara yana cikin cikar tauhidi na rububiyya. Domin a cikin imani akwai an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Sannan idan mutum yayi imani da kaddara, wannan zai nuna gaskiyar jinginarsa zuwa ga Allah. Cewa idan ka shirya plan ɗinka, ka yi tsare-tsarenka, sai Allah ya tabbatar da wannan plan ɗin naka ya ci nasara, to dama wannan plan ɗinka yana cin abin da Allah ya kaddara, da haka Allah ya baka iko abin ya yi nasara. Idan ka tsara plan ɗinka sai kuma plan ɗin bai nasara ba, akasin haka ya zo, akasin zai iya zama ya fi fiye da abin da ka tsara, ko ya zama ƙasa da abin da ka tsara, ko daidai da abin da ka tsara, ko ma akasin abin da ka tsara. Ka tsara ka wuce sai ka faɗi, ka tsara ka ci sai kai asara, ko kuma ka tsara kai a plan ɗinka abin nan zai baka ribar 10,000, sai ka samu ribar miliyan 10. Kaga Allah ya kaddara maka fiye da abin da ka yi tsammani. Ko kuma Allah ya kaddara kai kana son ka ci 10,000 sai ka ci 5,000. Kaga Allah ya kaddara maka ƙasa da abin da kai ka tsara. To sai ka karɓi wancan na saman, ka karɓi wannan na ƙasa. Ko kuma Allah ya kaddara ma ba za a ci komai ba, amma a plan ɗinka za ka ci.
Sai da kai abin kuma sai ya zama iya kuɗinka ne suka fito. To kaga abin da Allah ya kaddara kenan. Ko kuma da Allah ya kaddara ma sai aka shiga uwar da rabi. Kai kayi tunanin riba, maimakon ka samu rabin ribar ko cikakkiyar ribar ko sama da ribar, sai ka samu asara ta ci rabin kuɗin. Kaga haka Allah ya kaddara. Kai kafin abin ya faru ai baka san cewa an kai kasuwancin nan za ka yi asarar rabin kuɗinka ba, da ba za ka yi ba. To amma da kai abin ya faru haka, sai ka ce wa ma qadarullahi wa ma sha'a fa. Ko kuma sai kuɗin ma gaba ɗaya suka cinye. Kai ka yi iyayenka da plan ɗinka da baraka da hikimarka da azancinka da ƙwarewarka na cikakken ɗan kasuwa, ka hango an yi abin nan za a yi riba, maimakon a yi riba sai aka yi asara, kuɗin ya ɓata gaba ɗaya, sai ka ce ƙadarullahi wa ma sha'a fa'ala. Saboda da an nuna maka kafin ka shiga kasuwar cewa kuɗinka zai nutse, za ka shiga? Da an nuna maka cewa kafin ka je kasuwa ba za ka yi ciniki ba yau kwata-kwata, za ka je? Tayewa kuma yau ka ƙi zuwa, amma kuma ashe a lissafi da ka je za ka samu fiye da abin da kai tsammani ko daidai da abin da kai tsammani. Ɓoye mana wannan sirrin shi yasa muke rayuwa cikin kwanciyar hankali. In asara ta zo, mu karɓa mu ci haƙuri. In riba ta zo, mu karɓa mu yi godiya. Don haka ajaban li amril mu'min, ba mai iya karɓar daɗi ya gode, ya karɓa asara ya yi haƙuri sai mumini. In asabaru sarra'u shakara fakana khairan lahu, wa in asabaru darra'u sabara fakana khairan lahu. In abin karɓa ya zo mai daɗi, mu karɓa mu ce Allah ne ya ƙaddara mana mai daɗin, mu amfani da shi. Idan mara daɗi ya zo, mu karɓa mu ce to haka Allah ya ƙaddara, mun yi haƙuri. A cikin haƙurin akwai lada, a cikin godiyar ma akwai lada. Da haka kenan inkarin ƙaddara yana cikin wato alkufrul akbar. Sannan abu na uku, imani da ƙaddara yakan sa mutum ya samu nutsuwa, domin ya san duk abin da ya same shi dama can ba zai kauce masa ba, wanda ya kauce masa dama ba zai same shi ba. Wannan sai ya sa mutum ya riko da sababi kuma ya dogara ga Allah. Sannan abu na huɗu, yana hana mutum ya dinga jiji da kai da aikinsa in ya yi wannan aiki, ko kuma ya san Allah ne masa baiwa ya aikata wannan aikin. Sannan na biyar, mutum ba zai yi baƙin ciki akan wani abu da ya same shi ba har ya zo ya dinga fushi da Allah ko yana fushi da abin da Allah ya kaddara masa, domin ya san duk abin da ya zo daga Allah yana kunshe da hikima kuma yana kunshe da rahama. Sannan na shida, ɗan adam zai tashi ya aikata sababi ne. Duk abin da muke a duniyarsa sunansa riko da sababi da addu'a. Shine addu'a'u wat tawakkul wal akhdh bil asbabul mashru'a wal asbabul mubaha. Abin da muke a duniyar nan gaba ɗayansa abu uku ne. Na farko, mu yi addu'a. Na biyu, mu tashi mu riƙe sababi. Sababin samun ilimi zuwa makaranta, sababin samun kuɗi kama sana'a ko kasuwanci ko noma ko kiwo, ko sababin samun ɗa yin aure. Na'am? Sababin ƙoshi a ci, sababin ƙoshin ruwa a sha, ko sababi a tashi a yi aiki. Amma ba za ka zo ka zauna ka ce Allah, na san kai mai iko ne, ni ba ni da rumfa, ba ni da kasuwa, ba ni da gida, ba ni da komai, ko ba za ni kasuwar ba, ba zan noma ba, zan kiwo ba, ba zan aure ba, amma so nake ka ban ɗa. To ta ina jeho maka shi zai daga sama? Kaga wannan ka nuna wauta a cikin roƙon da kake wa Allah, ka wuce gona da iri. To ka san ai Allah yana ba da ɗa ne ta hanyar kai aure ka haihu, ko? To kai ka zo ka zauna a ɗaki kalla a ce Allah ‘ya'ya biyu nake so, kuma baka da mata, baka yi aure ba, ko kuma ka yi matar amma ba kwa mu'amala aure, ta kakatu ɗan zai samu? To kaga sai ka yi riko da sababi, sai ka yi addu'a, kuma sai ka dogara ga Allah ya tabbatar maka da wannan sababin naka. To waɗannan abubuwan muke yi. Shi yasa idan Allah ya cire ƙoshi sai kai ta ci baka ƙoshi ba. Ashe ba cin ba ne ƙoshin, cin sababi ne na ƙoshi. In kuma Allah ya cire maka wani yanayi sai ka kasa cin abincin, ayi ayi da kai ka ce ka ƙoshi. Wata ran kuma sai kai ta ci ba ka ƙoshi, ha a ce ya isa haka mana alaji, ka cinye loman nan, ka cinye malmalan nan, to wallahi yanzu ban ƙoshi ba ne. To ai cikin ka yana ta zama ƙato, ya haƙuri alaji ba shaka.
Saboda Allah ya cire sababin. Ko kai ta ɗirkan magani, kai ta ɗirkan magani, ai ta yawo da kai asibitoci, duk inda aka ji ƙwararren likita a duniya a kai ka gurin, kuma ya ce ba zai iya ba. Saboda me? Allah bai halicci ba da lafiyar a lokacin ba. Shi kuma zuwa wajen likita riko ne da sababi. Ka yi riko da sababin, ko ba dole ka warke ba. Da duk mai shan magani zai warke, ai da ba masu ciwo. Amma sai ka sha, ka sha, kai da kanka zaka je ka ce wa likita, na fa sha magungunan nan ba su karɓe ni ba. Ma'ana Allah bai kaddara su zama. Iza asaba da'u dawa bari'a bi iznillah. Tadawu ibadallah fa inna Allah lam yada'a da'an illa wada'a lahu dawa'an illa da'an wahidan. Wa iza asaba dawa'u da'a bari'a bi iznillah. Idan ciwo, wato magani ya dace da ciwo, sai a warke dawa bi iznillah. Wannan izinin Allah bai bayar da shi ba, sai a ta shan maganin ba a warke ba, a ta operation ba a warke ba, a ta kashe kuɗi ba a samu lafiya ba. Kenan ashe riko muke da sababi ko mu yi addu'a, mu yi addu'a. Waɗannan su ne hikimomi ko kuma fa'idodi guda shida da mutum zai samu idan ya yi imani da ƙaddara. Sannan kuma a wa ƙala Ibn Umar, wallazi nafsu bin Umara biyadihi. Abdullahi dan Umar ya ce, na rantse da Allah wanda rayuwar Abdullahi dan Umar take hannunsa, law anna li ahadihim mithlu Uhudin, da ɗayansu ya mallaki kuɗi kamar girman dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu a ƙasa an ce mita 120, a sama mami haka, sannan kuma faɗinsa kilomita 5 ne zuwa 7. To a ce duk gwal ne. Yanzu gwal ko girman bulo inci 6 aka baka gwal, aka ce naka ne bulo inci 6, ai ka gama arziki. Balle a ce a cika maka masallacin nan da gwal, ai ta ɗuro gwal sai masallacin nan ya ci kafal, a kulle a baka mukullin a ce naka ne. Kaga 'yan kasuwar gwal sun buga layi a nan gurin, kana gutsuro musu kana karɓar miliyoyi. Tirela za a yi maka ta dala. To amma duk da haka aka ce dutsen Uhudu duk girman nan nasa a ce duk ya zama gwal, duk a ce arzikinka ne, kaga ba mai arzikinka kenan duk duniya. Summa anfaqahu fi sabilillah. Sannan ka zauna, ina masu gina masallaci, ku zo ku karɓa, ina masu aure, ku zo ku karɓa, ina 'yan kasuwa, kai tarbar da shi har ya ƙare kaf. Ma qabilahu Allahu minhu, Allah ba zai karɓa ba hatta yumina bil qadar, har sai ka imani da kaddara. Ta wannan arzikin da ka samu ba wayanka ba ne. Kakai ta ƙaro ne, ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, dabara ta ce ta bani kuɗin nan. To in kana da wannan, duk arzikin da ka bayar a addinin Allah, Allah ba zai karɓa ba. Su mastadalla bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya kafa hujja da faɗar manzon Allah alaihi salatu wassalam, al-imanu an tu'mina billah. Abinda ake kira imani shine kai imani da Allah. Imani da Allah yana da matakai guda huɗu. Kai imani da samuwar Allah. Abubuwan da suke nuna akwai Allah guda huɗu ne. Akwai hankali. A hankalce ma, ko ba aya ba hadisi, a hankalce hankalinka yana nuna maka akwai Allah. Domin Allah ya maka tambaya ta hankali, ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Wannan ita ce hujja ta hankali. Am khuliqu min ghairi, kai ka yadda an yi ka daga babu? Babu ce ta mai da kai akwai? In ku har babu kai ɗin nan za ta mai da kai akwai, to ya kamata babu ta mai da kyamaran nan ta zama akwai. Amma hankalinka bai karɓi cewa handset ɗin nan da kyamaran nan da fitilan nan da hulan nan da gilas ɗin nan da loudspeaker ɗin nan ba su samu ta babu ba. Dole akwai kamfanin da suka ƙera su. To kai ba kamfanin da ya ƙera ka? Ka san me kamfanin? To shine, tunda ka yadda wannan akwai kamfanin da ya ƙera shi, kai kanka da ka ƙera abin kawai ka ce kai baka da kamfani, ba mai kamfanin da ya ƙero ka. Har factory aka yi maka, uwanka da ubanka su ne factory ɗin. To aka ɗauko ƙwannan, aka ɗauko maniyin nan, aka haɗa, kai kwana 40, kai kwana 40, kai kwana 40, kai kaza, aka yi kunnuwa, aka yi hanta, aka yi ƙoda, aka yi sefa, aka yi me, aka yi me, aka yi ri'atain, aka yi ƙoda guda biyu.
Saboda ɗayan tana aiki, ɗaya ta dinga ɗan bata iska safaya. Duk wanda ya wannan, ya maka haƙora, ya maka baki, ya maka hanci, ya maka kaza, kawai ka ce wai kai haka kawai aka yi ka a banza. Aba akrama kallah. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Haka dalilin hankali, a hankalce ma, in dai kai mai hankali ne, ba mahaukaci ba ne, to ka yadda akwai wanda ya ka, ko da baka san shi ba dai akwai wanda ya ka. Sannan alhissu, abin da ake gani yau da gobe ya nuna akwai Allah. Shine za ka ga mutum ya shiga musifa ya ce Allah ba ni ya bashi, Allah tsare ni ya tsare shi. Wannan muna gani yau da gobe, lalle akwai mai tsarewa. Don wasu abubuwan kai kanka ka san in banda akwai wata fawa ɓoyayya da take baka kariya, da ba za ka fita daga wata musifar ba. In banda akwai wata fawa ɓoyayya da baka gani da take baka, lalle baka kai ka samu ba. Lalle tun da ka ga na sama sun dawo ƙasa, ba fa su suka so zaɓi su dawo ƙasan ba. Lalle ka ga na ƙasa ya yi sama, ba fa shi ya zaɓi ya saman ba, saman aka yi da shi. A ƙwace wancan, a ba wancan, a shigar da wancan, a fitar da wancan, wancan yana kuka, wancan yana dariya, wancan ya samu, wancan ya rasa, wancan ya tafi, wancan ya dawo, wancan ya mutu, an haifi yau, an sallami wani, an kwantar da wani, wani ya saka, wani ya aura. Haka kawai ka ce wannan abin suna faruwa ne kawai ta ci barkatai. Haba a karama kalla. To kaga wannan ya nuna ba hankali. Sannan alfidratu, haka kawai aka bakka ma kawai, haka kawai aka bakka, ba a ce maka komai ba, haka kawai aka haife ka aka zubar da kai, ba wanda ya maka wa'azi, ba wanda ya ce maka kala. To fidirar da aka halicce ka akai tana nuna maka akwai wata fawa da ta yi da tafi ƙarfinka. Shi yasa in baka san Allah ba, sai ka nemi wani abin ka ɗauka shi ne, sai ka nemi gunki ka ɗauka shi ne, ko ka nemi bishiya ka ɗauka ita ce, ko ka nemi ruwa ka ɗauka shi ne, sai ka je kana bauta wani abu a bakacin bautar Allah. Tunda wannan abin a ranka yana nan. Ko da san ranka ne, sai ka ƙudire a ranka akwai wani abu da ranka yake so, kuma wannan abin yana da fawar da zaka bauta masa. To wannan shi ake kira ad-dalilul fitra. Akwai ashar, sannan akwai dalili na shari'a, wanda Ibnu Qayyim yake cewa akwai aya sama da 1000 a cikin Alƙur'anin da Allah ya saukar, wacce take tabbatar maka cewa lalle akwai wanda ya halicce ka kuma ya cancanci ka bauta masa shi kaɗai. Sannan sai imani da ƙaddara, shine ya faɗa ko an tumina bil qadari, an tumina billahi wa mala'ikatihi. Sai imani da mala'iku. Imani da samuwar Allah shine matakai huɗu na imani da Allah. Ko mun ce al'aqalu wal hissu wal shar'u wal fitratu duk suna nuna akwai Allah. To sai kuma tunda ka da akwai Allah, to sai kuma a dawo kayan duk da ka gani nasa ne. Shine al-khaliqul malikul mudabbiru. Al-khaliqu al-maliku al-mudabbir shine malamai suke dunkulewa sai su ce tauhidin rabb ko tauhidin rububiyya. Duk da kaga kalmar rabbu alqur'ani, in dai Allah ake nufi da ita, to ita ce rabbun. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Rabbus samawati wal ardi, rabbukuma, rabbana, rabbu, rabbuhuma, rabbuhum, rabbana, rabbaka, rabbuhu. Duk inda rabbu, rabbu, rabbu sama da 1000 a cikin Alqur'ani inda rabbu ta zo, to duk shi aka tattare su shine yake nufin rububiyya. Inda Allahu, ilahu, Allah, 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 Allahu, lillahi, lahu, huwa, duk inda Allahu ya zo sau 2699 kalman Allahu yana zuwa Alƙur'ani. To wannan aka tattare duk inda kaga Allahu, huwa allazi khalaqa, huwa allazi lahu, Allahu, to wannan ka tattara shi ake kira tauhidul uluhiyya min al-ilah. Shi yasa Allah ya raba maka ai dan ya rarraba maka, ya ce qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Ai ɗaya ne duka ko? Malikin nasi shine rabbin nasi shine ilahin nasi. Amma sai raba maka uku. Ba wai Allah ne ya rabu uku ba, aikinsa akan kanka ne ya raba maka shi uku. Rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Rabbin nas ai khaliquhum, malikuhum, mudabbiruhum. Shi ya halicce su, shi ya mallake su, shi yake gudanar da su. Ilahin nas yastahiqqu an ya'budahu nas.
Shi ya cancanci mutane su bauta masa. To sai kuma asma'u wa sifat da Allah ya ce Allah aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Falahul asma'ul husna shine mai sunaye masu kyau. To da waɗannan aka tattara sai aka kira shi tauhidul rabb, tauhidul ilah da kuma tauhidul asma'i was sifati. Wa mala'ikatihi, ka yadda da mala'iku. Yadda da mala'iku mataki huɗu ne. Na farko, ka yadda akwai su, ko baka gansu ba akwai su. Na biyu, ka yadda cewa mala'iku an halicce su ne daga haske. Na uku, ka yadda cewa mala'iku ba maza ba ne masu siffa irin tamu ta maza, ko ba mata ba ne masu irin siffan mata, kawai sunansu mala'iku. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure, ba sa haihuwa. Shi yasa ba mala'ika mace da mala'ika namiji, ba hajiya mala'ika, ba Alhaji mala'ika. Mala'ika kawai ake cewa. Wanda ya mai da su mata ya zama kafiri. Wanda ya ba siffa irin ta rujula, in dai ba su suka zo a siffar ba, kamar mala'ika Jibril da yake zuwa a siffa sahabbai, siffa wani sahabi, in wannan siffa ka kalla to shine. Amma dai ka ce ainihin sa irin siffarsa irin tamu ce ta maza, walau anzalna malakan laqudiyal amru. Allah ya ce da na saukar da mala'ika ya jagorance ku da ta faru ta ƙare. Dan baya ci baya sha, ta yaya za ku koyi da shi? Shi baya ci, ku ce annabi za mu ce me ci, annabi za mu sha ya ce me sha, annabi za mu aure ya ce me aure, annabi mun gaji ya ce me gajiya. Annabin ku bai san gajiya ba bai to kaga dole ku mutu, zaka ba ku iya koyi da mala'ika ba. Yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. Sannan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Sannan sai kuma imani da kutubihi, kutub, littafai. Allah yana littafai ba mu san iyakarsu ba, amma ya gaya mana biyar alƙur'ani. Akwai attaura ta Annabi Musa, akwai injila ta Annabi Isa, akwai zabur ta Annabi Dawud, akwai ƙur'ani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai suhufi Ibrahim wa Musa, suhufi Ibrahim kenan. To da haka mun yi imani duka da su. Sannan littafai abu biyu suke ɗauke da shi, labari da hukunci. To duk wani labari da ya zo a cikin littattafan Allah mun yadda da gaskiyar labarin. Duk wani hukunci da ya zo a littafin Allah mun yadda da adalcin wannan hukunci. To sannan kuma wal yawm wa rusulihi, da manzannin Allah. Manzannin Allah a hadisin Abu Zar 124,400. To amma nawa Qur'ani ya kawo? 25, wanda aka yi ittifaki akan annabtarsu. Akwai waɗanda aka yi saɓani kamar Tubba, ba a ƙirga shi annaba, amma Allah ya ce wa qaumi Tubba. To shi ba sa an ce ba annabi ba ne. Su Luqman shi ma ba sa shi a layin annaba ba. Su Zulqarnain ba sa shi a layin annabawa ba. Amma duk sun zo Alqur'ani kuma Allah ya magana da su. Su Khadir duk ba sa su a layin annaba ba, duk da yake Khadir an yi saɓani, sun ce annabi ne, sun ce bawan Allah ne. To almuhim, annabawan nan 25 da Qur'ani ya kawo, kuma ya zaɓi biyar, ya ce su ne jagororin. Wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Minka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ambace shi Muhammad alqur'ani sau 4, Ahmad sau 1, ya ayyuhar rasulu sau 2, ya ayyuhan nabiyu sau 14. Kuma ya kira shi da damiri da ilaika, unzila ilaika, laka, laka, lahu sau dubu da kusan 500. Allah yana sa masa damiri a cikin Alƙur'ani. To shi kuma sai Annabi Ibrahim, shi sunansa ya zo sau 69 a cikin Alƙur'ani. Ibrahim, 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 Ibrahim sau 69 Alƙur'ani. Bayansa sai Annabi Musa, shi ya fi kowa yawan suna Alƙur'ani, sau 136. Kissarsa ta fi kowace yawa a cikin Alƙur'ani, Annabi Musa, saboda irin gwagwarmayar da suka sha da Fir'auna. Shi ne aka fara ba da tarihinsa tun kafin a haife shi ake gwagwarmaya. Zuwansa duniyan ma sai da Fir'auna ya yi shirin kai ya zo, ya dinga bin yara yana kashewa.
Ana laliban za a kashe shi, har aka kashe mutane da yawa, kuma shi bai kasu ba. Sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shi kuma tasa jarabawar sai da ta shafi duniya. Har yau wasu ba su fita daga jaraba da aka yi musu da Annabi Isa. Saboda kimiyyar da fasaha da Allah ba ɗan adam, uwa kaɗai ba ta samar da ɗa, kamar yadda uba kaɗai baya samar da ɗa. Da haka wanda ya zo da ɗa aka ce ina babarsa, ya ce ni na haife shi. Kai namiji ya zo da me? Abin mamaki. In mace ta zo da ɗa, ina ubansa, ta ce babu, ta zo da abin mamaki. To abin mamakin Allah yake so ya nuna zai iya. Shi yasa ai Annabi Adam ai ya gabaci Annabi Isa. Ya kamata magana Annabi Adam tafi ɗaurewa mutane kai fiye da ta Annabi Isa. Domin shi Annabi Isa akwai tsagi ɗaya, akwai ɓangaren uwa. Ɓangaren uban ne ba a ƙaddara uban ba, aka ƙaddara kawai ɓangaren uwa a same shi ta nan. Shi ku Annabi Adam ina ma uwar, ina uban? Kuma ɗan Adam ne, kuma baban mutane gaba ɗaya. Amma an ce waye baban Annabi Adam? Shi Annabi Adam ɗan waye? Wace ce babarsa? Ina kakarsa ta wajen uwa da ta wajen uba? Ina kakarsa na wajen uwa da wajen uba? Shi kaɗai zai daki ƙirji a duniya ya ce in akwai wanda ya haife ni ya faɗa, in akwai wacce ta haife ni ta faɗa. Shi fa ba zuriyar kowa ba ne, amma kowa zuriyarsa ne. To wannan ba bai fi ban mamaki ba? Sannan aka kuma yi masa mace kuma daga jikinsa, kuma macen ita ma ba uwa ba uba, kawai jikinsa aka gutsura aka yi. Ka ji wani abu mamaki. To shi yasa Allah ya ce inna masala Isa indallahi ka masali Adam. Inda Annabi Isa yana baka mamaki, to Annabi Adam ya baka mamaki shi. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kawai kun fayakun ne. To sai duniya ta kasu uku. Har yau ɗin nan duniya uku ta kasu akan Annabi Isa. Sai an je lahira za a yi ta ta ƙare. Mu musulmi da muka yi imani da Ƙur'ani, in an tambaye mu Annabi Isa sai mu ce abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Shikenan. Annabi Isa a gurin kwaye bawan Allah ne, manzan Allah ne, kalma ce ta kumfa ya kuna aka jefa wa Maryam, kuma ruhi ne da Allah ya halitta. In an tambayi Yahudu su ce zina aka haife shi, ina ubansa? In an tambayi Nasara su ce a'a, Allah ne ubansa. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna ulwan kabira. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Waladallah wa innahum lakadhibuna. Allah ya ce sun ce na haihu, wallahi ƙarya suke yi min. Allah ko baka ce ƙarya suke ma, mun san ƙarya suke ma. Wallahi Allah mun san ƙarya suke yi maka. Amma Allah ya san a cikin mutane akwai wanda sai ya rantsan za su yadda. Amma mu ko Allah bai rantse ba mun yadda ƙarya ake masa, bai haifi ɗa ba. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To saboda haka wannan uku kenan. A wajen Yahudu ɗan zina, a wajen Nasara ɗan Allah, a wajen mu ba ɗan zina ba ɗan Allah ba, annabin Allah, manzan Allah, bawan Allah mai daraja ta ɗaya cikin annabawan Allah. Bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, sai wa? Annabi Musa, sai Annabi Isa. Su ne masu daraja manyan annabawa guda biyar. Annabi Nuh, shi Annabi Isa an ambace shi Alƙur'ani Isa sau 25, Ibn Maryam sau 24, Almasihu sau 11. Annabi Nuhu kuma ambace sau 43 Alƙur'ani, har da suratu Nuh alayhi salatu wassalam. Kuma Annabi Isa shi Allah ta'ala da ya tashi ba mu labarinsa tun daga family ɗinsu ya fara bayani, Ali Imran. Ali Imran ai su ne family ɗin Maryam. Ita kanta Maryam sai da Allah ya faɗi yadda aka haife ta, sannan kuma ya faɗi yadda ita kuma ta haifi Annabi Isa. Wannan shine. To mun yadda da annabawan nan. Sannan wal yawmil akhiri, mun yadda akwai lahira. Lahiran nan ai shine ƙarshe. Wannan tafiya da ake ta kuna ga ba za ta ƙare ba.
Har marasa hankali sun gano cewa fa wannan tafiyar da ake yi fa wallahi za ta ƙare. Wasu suna ga za ta ƙare akan kanta kawai, za a gaji a ta mutuwa. Wasu kuma suna ga wani bala'i ne zai faru ya ƙarar da mutane. Wasu ma sun ce sun ga tsama duk ta ɗan tsatsage haka. Muka za iza shamsu kuwirat, iza sama'un shaqqat, wa adhinat li rabbiha wa huqqat, wa iza al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa azinat li rabbiha wa huqqat, iza sama'un fatarat, wa idha al-kawakibu intatharat, wa idha al-biharu fujirat, wa idha al-quburu bu'sirat, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. To mu duk musulmi muna kudirce cewa duk abin nan da ake ta hanguwa cewa za ta fashe, ta kumbura, tana tiriri, tana kaza, mu kallon su kawai muke yi. Sai a ga wani guri ya fara tiriri, sai a ji ana kallo, ana ɗaukan hoto, ana selfie, ana tafi. Mu ko sai mu koma masallaci muna astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shi bature in ya ga wani guri ya tsage, sai ya je ta ɗaukan hoto a gurin yana tafi. Mu kuma sai mu koma na astaghfirullah, mu mun san abin da zai faru. Shi kuma abin mamaki ne, in wata ya yi mashashara sai su zo suna ɗaukan hoto ana selfie da wata. Mu kuma sai mu je mu tada sallah a masallaci. Suna ganin to me ya haɗa sallah da ku zo ku yi selfie? Mu kuma mu zo mu shi Allahu akbar, Allah mai iko, Allah kai kai haka ka yaye. Su kuma su ce kaga musulmi da Allah, wai saboda rashin wayewarsu wata yana mashashara wasu je sun kama sallah. Me alaƙar sallar su da mashasharar wata? Saboda ba san me zai faru ba. La ta'atikum illa baghata. Allah ya ce ai ba ku shirya ba, zan gaya muku ranar ba. Eh, an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yaushe ne, ya ce wallahi ni ma ban sani ba. Mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il. Ni kai da kuke tambaya ta, to kai mai tambaya ka sani? Yace a ce to ni ma ban sani ba. To tana nan tafi. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa da aka zo kaddara sai aka raba khairihi wa sharrihi, saboda yau da gobe ana jin daɗi, ana rashin jin daɗi. Wani abun ba haka muka so ba, wani abun kuma haka muka so fiye ma, wato ƙasa ma da abin da muka so, sai muka samu fiye da abin da muka so. Wani abun kuma ba mu san zai zama haka ba ya zama haka. Wani abun mun yi zaton zai fi haka sai bai kai haka ba. Wani abun mun yi zaton ba zai kai haka ba sai ya fi haka. To duk mun yarda da waɗannan sirrin da Allah ya ɓoye a tsakaninmu. Shine Abdullahi dan Umar ya ce to sai sun imani da wannan. Wa an Ubadatu bin Thami annahu qala li ibnihi ya bunayya innaka lan tajida da'amal iman. Yace ɗana, ba za ka ji ɗanɗanon imani ba hatta ta'alama, har sai ka san anna ma asabaka, duk abin da ya same ka, lam yakul li yukhti'aka, dama ba zai kuskure ba. Wa ma akhta'aka, abin da kai ƙoƙari ka riske shi sai ya kuskure maka, lam yakul li yusibaka, dama ba rabanka ba ne. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, farkon halitta Allah shine alƙalami. Fa qala lahu, da Allah ya halicci alƙalami sai ya ce masa uktub, kai alƙalami yi rubutu. Kai ka taɓa ganin alƙalami yana rubutu? Shi ma alƙalamin mai rai ne, kuma ya karɓi umarni kawai yana ta rubutu. An kimsa masa bai zai rubuta rubutu, saboda Allah ya tsara komai a yi shi a rubuce. Shi za ga duk abin alheri in dai ana son auren rigima duk ta duniya, da musulmi da wanda ba musulmi ba da pagans, duk sun yarda rubutu shi ya komai a duniya. Shi yasa yarjejeniyar yaƙi rubutu ake a sa hannu, yarjejeniyar fara yaƙi rubutu ake a sa hannu, siyayya rubutu ake, an ba shi rasid, an ba shi takarda. Duk arzikin nan na 'yan kasuwan nan gabaki ɗayan tafa ya dogara ga wata takarda. Lasin ɗin shigowa da lasin ɗin fita da lasin ɗin oda. Da an kwakwace lasin ɗin nan duk komai tsayawa zai. Takarda ce. Kamfaninnika duk in kai takarda ce. Da shugaban ƙasa ko da gwamnoni da 'yan majalisa da sanatoci da duk maganar an ba su wata takarda ce. Shari'a gaba ɗaya da ake yi maganar a miƙa maka takarda ce. Siyan gida da siyarwa duk magana ce ta ina takardarka, ina rasit ɗinka. Duk magana ce ta takarda. Filaye da gidaje da shaguna da menene duk magana ce ta ina takardarka. Shi kansa ma yanzu kuɗin ya zama takarda.
Sai ka miƙo takarda. Takaddun nan na ajihunka, masu sitamfin nan, masu alamar kaza da kaza da kaza, so su ne da duk dai magana ce ta me, ta takarda. Shaidan ₦100, shaidan naira kaza, shaidan naira kaza. Saboda haka shi yasa Allah ya ce ayi rubutu. Wal qalami wa ma yas'urun fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was saqafil marfu' wal bahril masjur. Uktub maqadira, sai ya ce ya rabb, maza wa maza akatubu, me zan rubuta? Qala uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma sa'atu. Wai aka ce wa alƙalami, na kimsa maka ka rubuta abin da zai faru har alƙiyama ta tashi. Wato iya alƙiyama ta tashi, abin da zai biyo bayan alƙiyama ta tashi kuma ya fi ƙarfin alƙalamin. Ba a gaya masa wannan ba. Iya muddar zuwa alƙiyama ta tashi ne. Daga farkon yin halitta namu na nan duniya da kuma zuwa tashin alƙiyama shekara nawa ne, ba wanda ya sani sai Allah. Kuma an tashi alƙiyamar, ‘yan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, kuma an bawa Allah sanin ko me zai ci gaba, shi kuma ya rage wa kansa. Ba wanda ya san kuma bara a zalika, ba a gaya wa kowa komai a nan ba. Kakka ce to yanzu ‘yan ayi aljanna sun shiga aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta, za a kuma yin wata duniyar, a sake wasu annabawa, a sake aiko wasu, a yi kaza. Waye shaga me naka a ciki? Me naka a ciki akramaka? Baka gama sanin abin da aka saka ba, ka fara tambaya abin da ba saka ba. Bunayya, ya bunayya, sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man mata ala ghairi haza falaysa minni. Wanda ya mutu ba akan wannan aqidar ba, to baya tare da ni. Isa Ibn Qayyim yake cewa an yi saɓani, wai alƙalami ne farko ko kuwa al'arshi ne farko? Saboda wannan hadisin ya ce awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam. Sai ce wan nasu mukhtalifuna fil qalami allazi kutiba al-qada'u bihi min ad-dayyani, hal kana qabla al-arshi aw huwa ba'dahu, qawlani inda Abil Ala al-Hamadhani, wal haqqu anna al-arsha qablu wa li'annahu qabla al-kitabati kana za arkani. Saboda haka wasu malamai sun ce alƙalami ya riga al'arshi ko al'arshi ya riga alƙalami. Wasu ce al'arshi ya riga alƙalami, wasu ka ce alƙalami ya riga al'arshi, wasu ka ce ba mu sani ba al'arshi ne farko ko alƙalami ne farko, wasu ka ce a bawa Allah shi ya san wanne ne farko, wasu ka ce kai, al'arshi ai shi ne farko sai kuma alƙalami. Wa fi riwayatin li Ibn Wahab qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yu'min bil qadari, wanda bai yadda da kaddara ba. Ko wa fi riwayatin li Ahmad inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, akwai alƙalama akwai alƙalamu, ya zo da ruwaya biyu. Fa qala lahu uktub, ya ce kai rubutu. Fajara fi tilka sa'ati bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamati, sai ya gudana da abin da duk zai kasance tun daga wannan lokaci har zuwa tashin alƙiyama. Wa fi riwayati Ibn Wahab, a wata riwaya ta Ibn Wahab, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man lam yu'min bil qadari, wanda bai yadda da kaddara ba, khairihi wa sharrihi, mai daɗi da mara daɗi, a haraqahu Allahu bin nari, sai Allah ya ƙona shi ya babbaka shi da wuta. Wa fil musnadi was sunani an Ibn Dailami qala ataitu Ubay ibn Ka'ab, na zo ma Ubay ibn Ka'ab, fa qultu fi shay'in, fa qultu fi nafsi shay'un min al-qadari, a cikin zuciyata ina jin ɗan ƙaiƙayi da waswasi game da ƙaddara ɗin nan. Fa haddisni bi shay'in, don haka zantar da ni wani abu, la'alla Allah yuzhibuhu min qalbi, mai yiwa Allah iyaye min wannan abin da nake ji na waswasi game da kaddara a cikin raina. Fa qala law anfaqata mithla Uhudin zahaban, da zaka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na kuɗi, ma qabilallahu minka, Allah ba zai karɓa maka ba, hatta tumina bil qadari, har sai ka yi imani da kaddara, wa ta'alama, sai ka san anna ma asabaka, dukkan abin da ya same ka, lam yakul li yukhti'aka, dama can ba zai kuskure maka ba, haka Allah ya kaddara maka, ko mai kyau ko mara kyau. Wa ma akhta'aka, abin da ya kuskure ka mai kyau ko mara kyau, lam yakul li yusibaka, dama can ba rabanka ba ne. Walau mitta, da zaka mutu, ala gairi haza, ba akan wannan ba, lakunta min ahlin nari, da ka mutu dan wuta. Fa ataitu Abdullahi ibn Mas'ud wa Huzayfa ibn al-Yamani wa Zaid ibn Sabit, kulluhum haddathani bi mithli zalika an nabi sallallahu alaihi wasallam. Da naje wai in ƙara tabbatarwa, tunda mai kokwanto ne shi, mai kokwanton ya maka tambaya sai ya ƙara tambaya wani malamin.
Don ya tabbata. In kuka yi saɓani, to kun jefa cikin matsala. Amma in ya ji abin da wannan ya faɗa haka wancan ya faɗa, to sai ya ce eh, to yanzu ya ƙara ɗan samun ƙarfi ƙarfi. Mai kwakwanto sai ya tambayi malamai 40. Kai kanka ne tambaye ka, sai ya zo ya sake maka tambaya don ya ji dai har yanzu kana nan a kai. To shi yasa tunda kokwanto ne ya same shi, bayan fa ya je wajen Ubay bin Ka'ab, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce aqra'un nasi li kitabillah, duk duniya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fi Ubay bin Ka'ab sanin Alqur'ani. Shine ya ce karanta min shi, ina son in ji shi daga wani na. In ji Allah ya ce ka karanta mun. Yace ni din Ubay dan Ka'ab Allah ya ambace ni? Yace ya ambace ka. Sai ya fashe da kuka dan daɗi. To a ce Allah ya kama sunanka ba a cikin ya ayyuhan nasu ba, ai akwai daɗi. A keɓance ka kai Allah ya kira ka, kar maka wannan daraja ai ta musamman ce. To fa shi aka je aka tambaya, amma duk da aka sai da aka ƙara komawa wajen wasu sahabban. Aka zo wajen masanin tafsirin Qur'ani Abdullahi dan Mas'udu, yana cewa da akwai wani mutum a duniya da ya fi ni sanin fassarar Qur'ani kuma zan iya hawa abin hawa ya kai ni inda yake, da naje na same shi. To daga cikin manyan almajiransa akwai Abdullahi dan Abbas, ga Huzaifatu bin Yaman sahibu sirr, a amintacce ne shi kuma a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga Zaid bin Thabit, wanda shine sakatare general na majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya iya yare da yawa, Allah ya bashi hikimar saurin ɗaukan yare. Da Yahudi suka tashi tsiya, suna jin Larabci, amma za su rubuto annabi sa wasiƙa sai su rubuto da Yahudanci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da abin da aka faɗa Annabi yana ji, ai kowane yare kai yana ji. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce zai zo nan, to da sai zai ji duk me muke cewa, ba sai an masa tarjama ba. Haka annaba Allah yake ba su wannan fasaha. Duk yaren da suka je gurinsa to suna jin me mutane suke faɗa. To shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ina so ka je ka koyo min yaren Yahudu. Gashi da wahalar koyo da wahalar rubutu, don kaga yadda Yahuda suke rubutu kai ka san rubutun nasu na musamman ne. Sai je ya shiga makarantar Yahudu ta koyan harshen su. A sati 2 ya karɓo satifike ya dawo. An ɗauka zai shekara 5 ko 7 ko 8, sai gashi ya dawo. Me ya faru? Ce na gama, yanzu duk rubutun da aka yi zan karanta, sannan ni ma zan iya rubutawa kuma zan aika. Karatu da rubutu. To Allah ya bashi wannan kwakwalwar, kuma shi ya zama sakatare na kwamitin da suka tattara Alƙur'ani aka mai da shi mushafi guda ɗaya. To amma duk da aka sai da aka zagayo aka saki tambayar su. Kulluhum haddathani bi misli zalika. Al-masail al-ula bayanu fard al-imani bil qadari. An bayyana falalar imani da me? Da qaddara, khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Athaniya bayanu kayfiyatil iman. An faɗi yadda matakan imani yake da ƙaddara, su ko matakan guda huɗu ne: alkitabatu wal mashi'atu wal ilmu wat tanfiz wal khalq. Duk abin da kaga Allah ya halitta to matakai huɗu ne. Na farko, Allah ya san abin. Ba wani abu da zai faru wanda Allah bai san shi ba, saboda mai ahada bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Kulli shay'in, wa yake da ilimin kulli shay'in? Ahada bi kulli shay'in wa ahsa kulli shay'in, sai Allah kawai. Saboda shi yasa wallahu bi kulli shay'in alim wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Shi yasa Allah ya san komai. Wa kitaba, sannan Allah kuma ya rubuta abin, sananne ne kuma rubutacce ne. Wal mashi'atu, kuma sai Allah ya ga dama abin zai faru. Wal khalq, sai kuma ya halicci abin a lokacin faruwarsa. Shi yasa ke cewa ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takawinu. Athalisatu ihbatu amali man lam yu'min bihi. An ruguje aikin wanda bai yi imani da kaddara ba, kenan ya mutu kafiri, tunda ulaka habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Arabi'a al-ikhbaru anna ahadan la yajidu ta'amal imani hatta yu'mina bihi. Babu wanda zai ji ɗanɗanon imani har sai yayi imani da kaddara.
Dan baka ba a cikin shakka zaka mutu da kokonto. Alkhamisatu zikru awwal ma khalaqa Allah. An faɗi farkon abin da Allah ta'ala ya fara halitta, cewa shine an halicci alƙalami bayan al'arshi. Alƙalam shine wato farkon halitta dangane ga abin da wato muke gani da kafin halittar sammai da ƙasa. Ya zama awwaliya ce nisbiya kenan. As-sadisatu annahu jara bil maqadir fi tilka sa'ati ila qiyamis sa'a. Wannan alƙalami da Allah ya umarce shi ya kuma kimsa masa, to ya gudanar, ya rubuta dukkan ƙaddarori, ƙaddara ɗinnan da muke gani, wanda ya baki a cikin alƙalamin ne, wanda ya fari, wanda ya siriri, wanda ya ƙiba, wanda ya arziki. Wa umira bi katibi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Duk wannan part ne na alƙalamin. As-sabi'atu bara'atuhu sallallahu alaihi wasallam mimman lam yu'min bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ruwansa, ya tsame hannunsa akan duk mutumin da bai imani da kaddara ba. So da haka kaga kenan mutum ya mutu haka zai mutu kafiri, ya fice musulunci, Allah ya tsare mu. Athamis natu adatu salafi fi izalati shubhati bi su'alil ulama. Ya nuna mana al'adan magabata wajen tambayan malamai idan shubha ta taso. Shi yasa ake son kai kuma malami ka kulla kanka, kai ta karatu, kai ta karatu, kai kamar da karatu ibada. Ko baka samu daman yin sallar dare ba, yi binciken naka ya tsaya a matsayin sallar daren ka. Domin wani malami ya rubuto Imam Malik ya ce, ni ban ga kana sallah da daddare sosai ba, sai ka ja littafi kai ta rubutu. Ni ko kwana nake sallah. In ka kwana kana sallah, kai kaɗai ka amfana. In na kwana ina nazari, duniya sai ta amfana. To ba gashi mu wadda muna ta amfana ba. Duk Bukhari da Muslim ɗin da kuke gani da tafan da suka biyo baya, in an tambaye su mafi ingancin hadisi, ca suke wanda Malik ya rawaito. To da ya kwanta ya ta sallarsa, ya mutu da sallarsa, me ya amfana da mu? Shi yasa abin da zai amfani jama'a gaba ɗaya ya fi abin da zai amfane ka kai kaɗai. Ko ka haɗa biyun, ko kai wanda zai amfani jama'a. To shi yasa yake cewa malamai a dinga zuwa ana tambayan su akan abin da ya shige mutum duhu. Su kuma wajibi ne su gaya wa mutane gaskiya ba tare da la'akari da me suke so ba. Ita malanta amana ce. Wanda zai tambaye ka, ko abin tsoro ne ko abin kwaɗayi ne, to ka gaya masa gaskiya ko da baya son ya ji ta. Amana ka sauke. In an maka tambaya, to ka kalli girman Allah, ba girman wanda ya tambaye ka ba. In ka kalli girman Allah, to sai ka ba da amsa ko ba ta yi masa daɗi ba, don ita ce ta Allah. Kuma sannan in baka ba mutum amsa ba, ka lura da me yake so ka ba shi amsa, baka duba abin da yake na shari'a ba, to shi kansa ka ha'ince shi, kuma ka ha'inci addinin Allah. Domin duk ranar da ya gano cewa ka ha'ince shi, abin nan da ka gaya masa haram ne kace je ya halal ne, ko halal ne kace je ya haramun ne, ranar da ya gano, to zai gane cewa ashe cutarsa kai, ha'intarsa kai. Daga nan kimar duk abin da kake faɗa ta zube a wurinsa. Saboda haka addini ba wai zafi ko sanyi ba ne, me Allah yake so a yi, me Allah yake so a bari. Wata fatawa tana da ɗumi, da ɗumin za a tura ta. Wata tana tafarfasa, a tafarfashen za a tura ta, tunda haka ta zo. Wata kuma tana da sanyi, a tura ta da sanyin. Wata ma kankara ce, a jefa ta a kankarar. Saboda haka sanyi da zafi ba shine addini ba. Me Allah yake so a yi, in yana son a yi shi da sanyi, a yi shi da sanyin. Amma ka ɗauki addinin Allah duka komai da zafi, to ba haka addinin Allah yake ba. In ka ɗauke shi duka komai da sanyi, ba haka addinin Allah yake ba. Akwai matsalolin da suke da taushi, suke da sauƙi, akwai waɗanda kuma suke da ɗumi, suke da tiriri. Haka kuma za a miƙa kowanne a san da ya dace. Tasi'a annal ulama'a ajabuhu bima yuzilu anhu shubha. Malamai sun amsa masa da abin da zai gusan masa da shubha. Wa zalika annahum nasabul kalama ila rasul sallallahu alaihi wasallam faqat. Da suka tashi ba su faɗi ra'ayinsu ba, sai suka nemo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ga abin da za yi. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabla an nabra'aha inna dhalika ala allahi yasir likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wannan shine wato bayani akan al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka kure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billah.